Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya da ya taimake mu kuma ya ba mu iko muka ƙara kawo muku wani sirri wanda yake sirri ne na ibɗali. Amma kafin nan, idan ya kasance wannan ne zuwanka wannan tasha na farko, to a yi ƙoƙari a danna subscribe domin samun sirrika waɗanda suke masu inganci insha Allahu ta'ala. Ga waɗanda kuma suke bibiyan mu a kodayaushe dare da rana, to a yi ƙoƙari a yi mana sharing na wannan bidiyo ko kuma na waɗannan sirrika domin 'yan uwa su amfana, domin dukkanin wanda kai sharing har ya samu ya aikata ya samu waraka, to insha Allahu kai ma Allah zai taimake ka. Mafi yawancin mutane akwai waɗanda Allah ke taimakonsu sakamakon sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen fitar da wani daga cikin damuwa. Domin idan mutum yana cikin damuwa, in dai kai sanadin fitarsa daga cikin wannan damuwa, to kai ma Allah zai fitar da kai daga cikin damuwar. Kuma zai kasance ma kai taka duniya da ƙiyama ne. To saboda haka Allah ya ba mu dacewa. Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu ikon sharing domin 'yan uwa su amfana. To alhamdulillahi, wannan sirri sirri ne wanda yake karya dukkanin tanaji na maƙiya ko kuma wato ibɗali na sihiri da makaru da jifa da sauran dukkanin wasu abubuwa da aka yi wanda suke cutar da mutum. Yadda ake sirrin, ana rubuta Yasin, suratu Yasin gaba ɗaya, ana rubuta ta ƙafa 9, uku da wasali, uku ba wasali, uku ba ‘ya'ya babu wasali. To haka za a rubuta ta har tsawon kwana 9. Idan an rubuta za a wanke, in son samu ne a samu ma'ul wardi. In an samu ma'ul wardi sai a wanke da shi. Idan an wanke shi kenan sai a samu ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya, to da shi ne ake so a sha rubutun. To haka za a sha har tsawon kwana 9. Kullum za a yi ƙafa 9 ne har zuwa kwana 9. In kuma ba ka da iko, to sai ka yi wato ƙafa 9 nan kwana 3. Kullum a sha da ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya. To insha Allahu za ka ga yadda za ka ji a jikinka ma za ka samu canji. Wannan sirri mujarrabi ne. Insha Allahu in dai an yi za a ji daɗinsa. Uku da wasali, uku ba wasali, uku ba ‘ya'ya ba wasali. Sannan kuma sai a samu ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya. Ciyawa ce haka, insha Allahu ciyawa ce ake amfani da ita. Kamar dai ciyawa haka yake, mafi yawanci wanda suke hulɗa da karkara sun san ta. To saboda haka ita ake sawa, insha Allahu za a ga canji a cikin lamura. Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya jagoranci dukkanin lamuranmu.